25 TV Online ke gabatar muku da sabon shirinsu mai suna Matsalar Najeriya. Shirin Matsalar Najeriya shiri ne wanda zai dinga duba akan matsalolin da suke damunmu a ƙasarmu Najeriya. Kai dai kasance da tashar G25 TV Online domin samun labarai daga Najeriya. In mai kallo ya yi nazari ya duba, ƙasarmu Najeriya Allah ya wadata ta da ɗimbin arziki, amma sai dai mafi akasari al'ummar ƙasar da shugabannin da suka mulki ƙasar suna da ƙalubale kala-kala. Wannan dalilin shi sa ƙasar ta ƙi samun nasara akan abubuwan da take so ta aiwatar. Najeriya kenan, ƙasarmu ta gado. Al'ummar ƙasa Najeriya suna buƙatar su ga sun samu shugaba mai adalci. Ko meye dalilin da ya sa har yanzu al'ummar ƙasa Najeriya ba su samu shugaba mai adalci ba? Kasance da wannan shiri mai suna Matsalar Najeriya a Yau, za ka gane tsakanin talaka da shugabanni suwaye masu gaskiya, suwaye masu laifi. Ku kasance al'umma ta gari, ni sai na zaɓa muku shugabanni masu adalci. Wai shin abin tambaya a nan, al'ummar ƙasa Najeriya mutane ne na gari? Kasance da wannan shiri mai suna Matsalar Najeriya a Yau, zai bambance maka tsakanin ƙarya da gaskiya. Masana sun yi bincike sun gano duk ƙasar da kaga an ci gaba, to masu gaskiya ne a cikinta. Duk inda kaga kuma saɓanin haka, maƙaryata ne da azzalumai a cikinta. Wai shin menene matsalar Najeriya a yau? Masu gaskiyan ne suka fi maƙaryata yawa, ko kuma maƙaryatan ne suka fi masu gaskiya yawa? Kasance da wannan shiri zai warware maka zare da abawa. Ƙasarmu ta gado Najeriya akwai masu gaskiya da riƙon amana a cikinta, amma sai dai kash, azzalumai da maƙaryata da talakawa wanda suke yawan saɓawa Allah sun yi katutu da yawa a cikin ƙasar. Wannan dalilin shi isa masana suke hangen shi ne matsalar Najeriya. Kasance da wannan shirin zai warware maka zare da abawa. A yayin binciken wannan fili na Matsalar Najeriya a Yau, ya tattauna da manya-manyan mutane domin jin ra'ayinsu. Kasance da wannan shiri a sati mai zuwa na Matsalar Najeriya a Yau a tashar G25 TV Online, za ka ji yadda abin yake. Kamar kullum, ni ne naku, Darakta Bashir G. Sharif.